Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana.
Na'am?
Na shiga falo na ji wayarka tana ta ringing kuma na duba na ga miss.
A a a, ai manta ta na yi. Kai kai kai. Miss call haka da dama? Kwamishina ma ya kira sau biyar. Lalle akwai wani babban al'amari kenan, bari in kira shi.
Wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina ka saka wayanka tuntuna Alhaji, ina ta kira baka ɗaga waya ba.
Wallahi kaga ina tsakar gida ne ina shan iska na manta ta a falo.
Allah sarki, ya gida Alhaji?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Mun gode Allah, amma ya kamata ka zo mu haɗu in kana da hali Alhaji.
Yanzu?
Eh Alhaji, in dai so samu ne yanzun nan Alhaji ka zo mu yi magana.
From all indication akwai wani albishir kenan da za ka yi mun.
Ƙwarai kuwa Alhaji, domin mun yi mitin da mai girma gwamna ya amince zai sa hannu akan ayyukan nan domin a baka.
Alhamdulillahi, gaskiya kwamishina ka bani albishir mai daɗi.
Alhaji kenan. Na san kuwa kana jiran wannan aikin da jimawa. To me zai hana ka zo guest house mana domin mu haɗu mu tattauna?
Ai yanzu yanzu kuwa ba jira. Insha Allahu yanzu za a gani. Sai na zo. Kai.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ya aka yi?
Wallahi, Sani, yi wa Abba bayani ma.
Abba daman.
Na gaya muku in kuna neman abu a wajena ku taho direct. I am your father.
Sani, faɗa mar mana.
Menene na wani nuku-nuku? Ku yi magana mana. Ah.
Dama wani abokinmu ne yake bikin cikar shekararsa 25, so kuma za a kashe kuɗi bikin. To Abba, shine muke so ka ba mu.
Ku yi magana mana.
Abba, miliyan 2 ne daman za a ba mu mu je wajen birthday mu kashe shi.
Shine kuke ta wani nuku-nuku sai ka ce kun zo gidan sirikanku? A kan miliyan 2 wanda kun san na fi ƙarfinta? Haba. To idan ba ku zo kun tambaye ni na ba ku abu ba, ina kuke so ku je ku tambaya a baku? Duk lokacin da kuke buƙatar wani abu a wajena ku zo direct, ba na son wannan nuku-nuku ɗin. Ba na so. Kun ji ko? Miliyan 2 ai kaɗan ce. So zan yi wa manaja waya ya turo muku, ko kuma in cash kuke buƙata Zan ce je banki ya ciro, za ku zo ku karɓa. Kun ji ko? Ba na son nuku-nuku, ba na so. Ni ina da mitin da zan je yanzu ko?
Yes. Gaskiya Abba kana ji da mu.
Kar ka damu. Yawa.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa.
Kamar yadda na shaida maka Alhaji, mun zauna da mai girma gwamna kuma ya ce insha Allah zai saka hannu a ba da wannan aikin.
Kai, amma na ji daɗi kwamishina, godiya nake yi.
Alhaji, a matsayina ai na babban amininka, insha Allah zan tsaya tsayin daka in gan kuwa ka samu wannan aikin Alhaji.
Yawwa kwamishina, na gode, kuma ina mai tabbatar maka da cewa duk abin da na samu game da wannan kwangilar to kana da kaso mai tsoka.
Sai dai akwai wani hanzari fa ba gudu ba Alhaji.
To ina jin ka kwamishina.
Na gaya maka Alhaji, wannan ayyukan da mai girma gwamna yake son a yi gari ne guda mai zaman kansa, don kuwa ina gani za a gina gidaje sama da 2,000 Alhaji.
Ƙwarai.
Alhaji, sa'an nan kuma idan an gina waɗannan gidajen na zamani ake son a gina, sa'an nan kuma za a gina makarantu manya guda biyu da kuma kasuwa su ma guda biyu Alhaji.
Babu matsala, insha Allahu babu abin da zai gagara.
To Alhaji, bayan haka akwai kuma babban stadium da za a gina, sa'an nan kuma akwai babban airport wato tashan jirgin sama. To amma me kake gani Alhaji?
Za a yi shi in Allah da zan san yadda za a yi.
Alhaji, ka san fa ni ba na son a samu matsala fa Alhaji. Shin kana gani kamfaninka na da equipment wanda kake gani za a yi amfani da shi ba za a samu matsala ba Alhaji?
Ai akan wannan aikin kwamishina zan iya sai da duk kaddarorin da nake da su saboda in samu ni kaɗai in yi wannan aikin.
Alhaji, ni ina ganin kada ka takura ma kanka da yawa. Alhaji, me zai hana ka haɗa hannu da wasu kamfanoni ku yi aikin nan tare? Kai ma ka gani ai sauƙinka ne Alhaji.
Ai kwamishina, ni kaɗai zan yi aikin nan. Idan ma na fara aikin na samu wani ɗan tangarɗa haka, akwai bankunan da nake da alaƙa da su wanda za su yarda su karɓi kaddarori na kuma su bani kuɗi ko nawa ne in ƙarasa wannan kwangila. Nawa ne bajet ɗin aikin duka?
Alhaji, kuɗin nan fa suna da yawa. Aƙalla fa zai kai tiriliyan 1 fa Alhaji.
Ai ko zan yi shi saboda kaga aikin nan zan iya sai da dukkan wani abu da na mallaka, kaddarori na da shauransu, saboda dai a sami yadda za a yi wannan aikin.
To Alhaji, in dai kana ganin ba matsala, to za mu ci gaba da kamun kafa a gurin mai girma gwamna, tunda idan kai ma ka samu wannan aikin ai mu ma mun samu.
Kwarai kuwa kwamishina, ai kai ma ka san ni ba zan zama ɗan sako ba, kuma duk abin da na je na rero ai kai ma ka san dole in neme ku ai.
Ba damuwa Alhaji, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai.
Alhajin Allah.
Ya ƙoƙari ya gida?
To alhamdulillah, ku ne da ƙoƙari.
Mun sami ku lafiya.
Alhamdulillah, na san ka sha tafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Ya kamata a ce an je an dan ci abinci tukuna sannan mu fara tattaunawa ko?
A wallahi alhamdulillah, a ƙoshe nake.
Haka ne? Karfa ya fulatanci. To walillah, na'am.
Wato kamar yadda na fara sanar da kai ne a baya. Na ga gaskiya wayar ba za ta gamsu ba, na ce to bari zo da kaina. Wallahi wato akwai wani kamfani ne da nake siyawa hatsi a duk shekara, da kan kai musu su buga lissafi abin da ya kama hakkina, sukan ware su bani bayan wata 6. To wannan shekarar gaskiya kuɗin hannuna an ɗan samu tsaiko, ba kuɗi da yawa a hannuna. To shine na ga ya kamata kai ne amini na wanda zan zo in samu in gaya wa kukana. Nake so a ara mun naira miliyan 300 wanda idan na sayi kayan na tura musu, to.
Idan aka dawo min da kuɗin, sai in dawo ma da kuɗinka, kuma sai in ɗora kashi 20.
To ba matsala ba ne, wato naira nawa ne kace ma?
Miliyan 300.
Miliyan 300, eh to miliyan 300 ai ba matsala ba ce. Insha Allah babu wani abu. Kawai da ni ina da wani tsari ne guda ɗaya. Ka gane? Duk abin da zan yi, nakan waiwayi malamai masana su gaya min mai Allah ya ce, mai ma'aikin sallama ya ce game da wannan kasuwanci. To kaɗan bani lokaci zan magana da malamai, abin da aka bani shawara kuma ba zai gagara ba insha Allah.
Alhaji, wannan kasuwanci ne da kai zaka karu, ni zan karu. Kuma ba wani abu ba ne na saba shari'a na haramci a ciki da za a ce za a sako malamai a ciki.
Zan karu, za ka karu, amma ni da kai kar mu zama hamburin haya. Kamar duk abin da ya zo kawai mu handame. Ka nemi ma'abota sani ko ku nemi ma'abota sani in kun kasance ba ku sani ba. Wannan shine, kar mutum ya je ya dinga cin kamama shekaru na karuwa, ba daidai ba ne. Ka gane?
Duk a ɓoɓɓoye ya girma a yi alfahari da shi ba za
Ƙarin bayani. Idan mutum bai da lafiya kan tafi wajen likita. Idan harkar wuta ta samu matsala kana neman injiniya. Duk abin da ya faru kana neman ma'abotan abin. To abin da ya shafi addini ma kamata ya ka nemi malamai su sanar da kai, ka gane? Amma ka bani nan da kwana 3 insha Allahu.
Haka ne. To shikenan. Kamar yaushe zan saurare ka?
Eh, ni zan neme ka insha Allahu da kaina. Babu damuwa insha Allahu, in dai na sami warakar al'amura kuma ya zama na cewa baya wata sarƙaƙiya za a samu.
Insha Allah.
Zan neme ka, eh, zan neme ka.
Shikenan.
Zan neme ka.
Na gode.
Na gode Alhaji Basiru.
To, ni zan tashi in tafi.
To madalla.
Na gode.
Ai na so wato a ce na same ka tuntuni. To kuma Allah cikin ikonsa abubuwan bai yiwu ba. Na ce bari dai zo gida. Eh.
Ni ya kamata a ce
A'a ba komai wallahi malam. Ba komai. Eh, ba komai. Babu wani abu. Wato abin da yake akwai shine wani amini na ne da muke harkar kasuwanci. To shi abin da yakan yi, yakan dan harhaɗa kaya ne sai aika da kamfani. Sati 4 haka ko wata 3 zan ce wata 6 sai su biya shi. To sai ce da Allah ya ranta masa miliyan 300. Amma idan sun biya shi zai dawo min da miliyan 300 kuma zai bani kashi 20 cikin 100 na miliyan 300. To sai abin da yake ta ɗan yi min yawo haka a raina, sai na ce to mafi sauƙi a in tambayi ahali zikiri, yawwa in ji me Allah ya ce, me Annabi alaihi salatu wassalam ya ce dangane da irin wannan bashin. Eh.
To alhamdulillah. Shi dai wato ainihin rancen kuɗi ba aibi ba ne ba idan aka ƙayyada masa wani lokaci yankakke wanda za a dawo da shi. To amma idan inda damuwar take shine ƙarin da ka ce za a yi maka akan abin da ka bayar. To wannan shine damuwar. Duk sanda mutum ya ba da rancen wani kuɗi nasa kuma da aka tashi dawo masa sai aka yi masa ƙari a kai. To kai tsaye babu wasu dabaru a cikin wannan abin, riba ce. Riba ce kai tsaye. To kwa ita ce ribal fadl. Ma'ana riba ce wacce ke da ƙari a cikinta akan abin da ka bayar. To da dai misali abin da ka yi min bayani, inda ya zan in asara ta shafi kuɗin, ta shafe ka?
Gaskiya ba ta shafe ni ba.
To kawo tunda ba ta shafe ka ba, ba ta yadda za a yi wata amfani da dukiyar da ta shafe ka kai tsaye bayan kai da ka ba da aron dukiya. Wannan shine.
To ina ganin tunda haka ne sai a haƙuri da magana ba da bashin.
Na'am.
Eh.
To kaga wannan shine zaman ka lafiya. Na ganin wannan zai fi maka zaman lafiya tsakaninka da Ubangijinka Subhanahu wa ta'ala.
Haka ne, haka ne.
Don haka saboda girman abin ne ma ya bayu Ubangiji ita ce abin da ya shelanta yaƙi ga masu ahalin cin riba. Saboda girmanta da kuma irin girmamarta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
To Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Ana ganin sai na ƙyale ka ko?
To ba damuwa.
To madalla.
Allah saka alkhairi.
Madalla.
Masha Allah.
Madalla.
Nagode. Yau ka lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Iyalina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya. Ya al'amura?
Ya Allah. Ba da ai na biya ta ofis suka ce baka leko ba, to bari in zo gida.
Haka ne, haka ne. Yau ina gida gaskiya, ban fita ko ina ba. Gaskiya. Saboda ka san mutum ba wani abun da za a yi gara a zauna a gida din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya aka yi ne?
Ha, lafiya kalau. Daman wannan magana ce da muka yi. To sai na ji shiru, na ce to bara dai in zo in sake matini.
Alhaji, abin nan na yi tunani kuma na shara ba zai yiwu ba gaskiya.
Eh?
Ba zai yiwu ba. Afuwan. Zai yi wahala.
Ban fahimta ba zai samu ba Alhaji, ya kake kwankwanto yanda nake amininka a ce miliyan 300 shine zai shiga tsakanina da kai?
Ba miliyan 300 ce matsala ba. Wato tunda muka rabu da kai zuciyata ta kasa samun nutsuwa game da harkar. Ka gane? To, ka san an ce ku tambayi ma'abota sani in kun kasance ba ku sani ba. Sai na nemi wani malami maƙocina. Na ce malam kaji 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 abin nan amma akwai ruwa. Ai ina gama faɗa sai tsalle ya dire ya ce a'a. Kar in kuskura in fara. To, ka san ita rayuwa duk abin da za ka yi ko ba haka ba, ka nemi ilimin sanin abin.
Haba Alhaji. Ya ina ganin ka kaman waye kuma za ka nuna kaman baka waye ba. A ce sai ka je ka samu malamai kayo abin nan. Hatta kasuwanci za ka ce sai ka samu malami ka tambaye shi, wallahi wata sa rigar da za ka sama sai ya ce haramun ce karkasa.
A'a, ai wayewa ita ce duk abin da za ka yi ka san awamirar lahi da nawahi a cikinsa, ko ba haka ba? Amma in ya kasance za ka yi abu da ka, ai rayuwar wayewa ga mumini shine ya kiyaye dokokin Ubangiji, ko ba haka ba ne?
Gaskiya na kasa fahimtar wannan abun, kwakwalwata tana mun wani irin abu haka. Alhaji, malaman nan ba kake magana.
Eh to gaskiya ba izgilanci ba, in dai dan in kaucewa hududullahi ne wai sannan zan yi riga gara ka in yi riga. To ni na riga na sani, ka sani duk arzikin da zaka samu a duniya tun daga cikin cikin mahaifiya an riga an laƙanta maka shi, kuma in ka zo duniya ba za ka tsallake shi ba.
Allah ya sauke. To, bari tashin tafi.
Ya. Yau ai baka ce komai ba.
Ba abin da zan ce, ni dai kawai da ilimin.
Shikenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Madalla.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai.
Salamu alaikum. A a a a a.
Sanda zuwa Abba.
Yawwa. Ba inda kuka je ne yau kwata-kwata?
Wallahi Abba.
Ha, ikon Allah. That's good. Bismillah.
Sanda zuwa Abba.
Yawwa, sannu fa.
Abba, na ga ka shigo kana far'a. Ko wani abun aka samu ne yau?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai wani abun ne ya samu. Ai ganin nan na da kai ina cikin farin ciki ne wanda ba shi misaltuwa. Ina wata kwangila da na taɓa baku labarin mai girma gwamna zai bani, wacce na daɗe ina jira. To Allah ya yi an bani ita. Kuma yanzu haka zancen da nake muku an ba da go ahead in fara aiki. Alhamdulillah. Abba,
Ka taɓa gaya mana cewa idan ka samu wannan kwangilar, aƙalla za ka samu riba kimanin biliyan 100.
Ai yanzu zancen da ake ma ya ninka haka. Ribar da za a ci ta ninka haka. In dai aka yi successfully, to ribar da za a samu ta ma ninka haka.
Abba, idan ka samu wannan kuɗin, Abba, so nake kawai ka siya min gida a Dubai. In dinga ɗaukan abokanai na muna zuwa muna shaƙatawa. Mu je mu dawo.
That's good, that's very good. Ai ba ma a Dubai ba, kowace ƙasa kawai ka yi magana, za a je a siya maka gida.
Thank you, Abba.
Ni kuma Abba, Bugatti nake so ka saya mu. Saboda ita ce motar da yara uku a garin nan ke hawanta.
To ka sa kanka a matsayin yaro na huɗu da zai hau wannan mota a wannan ƙasar.
Abba, ni private jet nake so ka siya min grade.
Kai ma ana magana na hankali ka zo ka sa hauka. Ni ma in samu jirgin mana, an gaya ma ba na so in hau ne? Kaga, in za ka yi magana ta hankali ka faɗi abin da ya dace a siya maka ko a yi maka, amma me wani private jet? Haba, ka yi abu na hankali mana, ka daina yin na hauka. Ok, bari in je ciki. Haba, har ya sa nishaɗin ma ya abin nan. In kai tunanin abin da za a ma sai ka gaya min na zo.
Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne yanzu kwaga.